Da bai mana tun na yaro. Hanyar da nisa take. To haka zaki daure ya zami. Mun kusan ƙarasa bai kusan taki biyu ko uku ba. Ƙwarai da gaske. Sai bana da.
Kai! Maza bisa kanku. Ni kura ba kurari ba, ni kura ba farar kura ba, ni kura mace awakin sarki. Aradu kowa kaga ya jirim, ya jungum, ya yi tagumi. Ni ya tuna ni. Wace ku bi wannan hanyar?
Dai wallahi ba mu sani ba. Wallahi ba mu sani ba.
Ba ku sani ba?
Wallahi ranka
To wannan hanyar mallaka ta ce, wannan jejin mallaka ta ne. Ke! A tsakanin. Abin da nake so da kai, ka caje mun wannan kayan.
An gama ga.
Mu dan kisa muka zauna a nan dajin, dan mu kashe mutum ba wani abu ba ne a gunmu. Amma tun da ka yi biyayya za ka gama da duniya lafiya. Ina son in sanar da kai duk lokacin da za ka biyo nan a riko mana namu kaso.
To, mun gode.
A wuce!
Yanzu malam, duk kuɗin da muka tara mutanen nan sun kwashe, ya dami kenan.
Mandiya za mu yi da kaddara. Tun da aka Allah ya kaddara ba yadda za mu yi, ba yadda za mu yi mu kauce wa kaddara. Shi rabo in naka ne ko ta ya sai ya shiga hannunka. Tun da kika ga ya fita da sanin Allah, in kuma muna da rabo Allah sai mayar mana da wani. Yanzu ki kwantar da hankalinki ki haƙuri, mu je mu gaisu wannan haka, daga bisani sai mu dawo. Sai mu dawo mu zo mu wuce.
Tana yana bi.
Ita za mu dawo mana, ai hanyar kenan guda ɗaya. Allah zai kare mu, ba komai, kar ki damu. Mu je mu gaisuwar haka. To ya za mu je kawai mandiya. Inda rabo Allah zai mayar mana da wani. Ba komai.
Gizago, wannan kuma da ni da kai za mu raba.
Ka yi daidai.
Wannan jawala kuma da shauran wannan kayayyakin mallaka ta ne.
Kiya ne mai gida, kowa ya bi wallahi.
A mai gida, in kai ka ɗauka ai daidai ne, amma ya za a ringa raba mana kuɗi ni da Gizago? Kamata ya ce harkar nan fa duk ɗaya ne fa. A ringa raba mana ni da shi daidai da daidai kawai. Na ga ba wani fi na a harkar nan ba.
Small, wai me yasa kake raina ni ne? Ni da kai kana nufin ɗaya muke ne? Fa ni ba sa'an ka ba ne, billahi allazi la ilaha
illa. Ya ga harkar nan fa tare ne fa, ya za a ce.
Wallahi yanzu sai in aika.
Kai, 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 kai. Ba na son wata hayaniya. Ni na san yanda zan yi. Wannan, ka je ka siyo mana abincin 700. Ka biya ta wajen Sani Ranjit ka siyo mana taba ta 300. Ka tabbatar taba Sani Ranjit ta fi kyau. Maza ka je.
Amma mai gida, wannan yaron wallahi sai na karanta mai karatunsa, billahi lazi.
Kai Gizago, rabu da shi. Ni na san me na yi. Abin da kwa na yi shine, yanzu in ya kawo mana wannan abincin, kawai sai mu wular da shi. Kaga duk wani abu nan gaba. To ai in ban yi haka ba, ni ma da kake gani wata ran wannan yaron shege kana ganin shi haka, wallahi zai mu. Ka bar shi kawai ya zo mu batar da shi.
Kura ba kurari ba, kura mai shigan gari da kirari.
Tun da mutanen nan na fahimci cewa sun fara bambanta ni a cikinsu, ya kamata in san ta yi. Wannan abinci da na siyo, guba ya kamata in sa, uban kowa ya mutu, in ɗau dukiyar, in je in yi wadaƙa da ita. Hey! Gwara in sa guba, uban kowa ya mutu.
Small ɗan hakin da karela wataran shi ke tsole mai ido. Ke akutun uku. Allah ya taimaki mai gida.
Haba Small. Kai yanda ka san an aiki bawa garin su, kawai ka je ka wani can take a can.
Wallahi mai gida, na tarar layi ne yayi yawa.
Oke, ya na san kai Small ba ka wasa. Kawai ajiye mana abinci.
Dan su kai su.
Gizago.
Mai gida kura.
Kaga ya tafi barzau.
Malga ya sala.
Yanzu mu ma abin da ya kamata mu sai mu ga Zubairu. Kawai mu zuba, Allah mu zuba.
Kulu wa sharabu.
Kai shegen ci gare ka kamar gara. Shi isa gashi nan ka zama ɗimimi. Ni tsoro nake wata ran wallahi kar a biyo mu a kama ka ka tona mana asiri.
Ba daga nan.
Dalla zo mu tafi Gizago.
Kulu wa sharabu.
Eh, kuma kana da gaskiya.
Kulu Wa sharabu.
Gyara mana shi.
Ai ci da sha shine mutum. Oh! Su mal an wuce.
Wallahi. Ka san girman Allah?
Eh?
Ha, ina jin yunwa. Oh.
Mai gida, ruwa ko? Kuma ga hegin mun heke shi da ya kawo ma ruwa wallahi.
Zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Zumunci na da daɗi a rayuwa. Kin ga dai ba ko kobo ba mu kai musu duniya. A'a. Mandiya. Gashi da sun mutu.
Mu gudu.
Kuma ga dukiyar mu a? Dan me za mu gudu ga dukiyar mu muna kallo? A dukiyar mu ta mu ce, ya halatta mu ɗau kayan mu. Mandiya ungo. Kin ga abin da nake gaya miki. Duk abin da Allah ya kadarta rabanka ne, to sai ya shiga hannunka. Komai ruwa komai iska. Kuma Hausa sun ce rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai sauka. Yau ga dukiyoyinmu duk sun shiga hannunmu, su kuma sun mutu a banza. Mu tafi mu bar su, ai duk sun yi mushe.